Assalamu alaikum, yau za mu yi kunun gyaɗa mai kwakwa. Yana da garɗi, yana da daɗi sosai, sannan yana da ƙara lafiya a jiki. Da farko muna buƙatar ɗanyen gyaɗa gyararriya, sannan kuma farar shinkafa, sai kwakwa. Sai mu haɗe su gaba ɗaya, mu blending ɗinsu a cikin blender da ruwan da zai isa, sai mu zo mu tace. Idan muka tace da muslin clothes ko abin tata, sai mu matse ruwan ya ba mu isasshen ruwa da muke buƙata, sai mu zuba a cikin kai ya tsulo da Allah, mu zuba a cikin tukunya muna juyawa. Za mu ta juyawa ne har ya dahu ya yi kaurin da muke so, kan mu bar wurin. Kun ga nan na sa whisk saboda bana so ya gudaji, sannan kuma ina juyawa ina wurin still ban matsa ba, ina ta juyawa. To haka ma kun ga gashi nan yayi kauri, kaurin ya kusa yi ma gaba ɗaya yanda ake buƙata. To a wannan stage ɗin ne za mu sa mishi lemon juice ko lemon tsami, duk wanda kake so, ko lemon za ka iya sa mai a lokacin, iya adadin da kake so, kada ya yawa ka kuma ya kaɗan, sai a juya shi shi ma. To mun gama kunun gyaɗan mu mai daɗi, very nutritious wallahi, ga daɗi, ga garɗi a baki, ga riƙe ciki. Za a iya wa yara shi a rinƙa ba suna sha, very nutritious. Thank you.